Alright, ladies and gentlemen, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani brand new episode of Arewa Gen Z, your favorite Gen Z show, the only Gen Z show in arewacin Najeriya. Barkanmu da sake kasancewa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri a mun tanada muku abubuwa masu matukar mahimmanci da kuma ƙayatarwa. Muna shigo muku da Gen Zs from all angles domin su zo su nishaɗantar kuma su yi motivating ɗinku daga ko'ina faɗin ƙasar nan. Bana so in yi dogon surutu. Maryam ta fara kallo na da bombastic side eye.
Side eye. Hello Gen Zs, barkanmu da sake kasancewa tare da ku.
Well, masu kallo, kamar da kuka sani, ba tare ɓata lokaci ba, the first thing da muke launching a cikin wannan shirin shine A Gani Na. So yau wannan wani maudu'i ne wanda ya zama ruwan dare. Magana ake ta soyayya online. Shin za ka iya ko za ki iya, is it normal for you to fall in love online, ku fara soyayya online ba tare da kun ga juna ba? I think wannan abu ne that is normal.
It is very very normal, musamman irin in dai ba wannan physical haɗuwa ake magana ba, ka gane, tunda yanzu zamani ya zo da wani video call ɗin nan da sauransu nan, so as far as za a ga juna, in dai ba irin na ex ba ne ba, catfish wanda suke
Komai Yeah, catfish account. Ah, yeah. Wannan wani maudu'i ne mai zaman kanshi da we should talk about because I have so much to tell about wannan catfish.
su ci kuɗin mutane.
But then, yeah, but then so we'll stick to the one at hand.
Masu zuwa suna cin kuɗin mutane.
I think it's normal to fall in love online. It's happened. Na taɓa wani soyayya online.
Ba mu labari. Ba mu labari.
I fell in love online. Started preparing for marriage online.
A'a.
Everything. At the end, it's scattered.
Sai a ɗaura auren ta Zoom call.
Ana yi. You don't know.
Wallahi a yi transfer ɗin sadaki.
Komai a yi transfer ɗin, everything is digital. But then komai da yake da positive sides yana da negative sides.
Shikenan, komai ya wuce.
I think dalilin da zai sa wasu su ce su ba sa son wannan irin wannan relationship na online ɗin nan, saboda irin suna ganin wai idan ya zama da cewa ba a haɗuwan nan kaman abin as time goes on.
Ai wasu suna ganin ma kamar that is not a relationship in dai babu wannan physical haɗuwan nan, to it is not a relationship.
Yawa
It is ina masu yin distance relationship, very long distance ma, wani yana wani continent ɗin ma, and you still fall in love and ka gani?
wani yana wani, but almost it's risky oh, it's risky.
Ai it's risky.
God.
Komai na duniyan nan fa is risk.
Just imagine it now. Kamar yadda muka yi magana akan wancan karan da long distance and short distance relationship, but I think wannan irin soyayya ta online shi ma kamar wani long distance relationship ne mai zaman kanshi.
You fit do am. Amma za ka iya yi soyayyan da irin you have not seen the person online ɗin, but you have not seen the person.
See, you see ba, I na ga wani video na wata fa, her boyfriend called her, ko da ke dukansu ne ma, they were just play each other. Da aka kira shi a waya, he was with wasu babes. There was guys sharp sharp, kawai aka saka mai irin pillow a baya, kawai irin it looks kamar irin yana bacci, kin gane?
Yana bacci.
Ita ma can she was doing something, so kawai they were just deceiving themselves. So I think ta wani fannin akwai irin wannan faking abubuwa da za a dinga yi.
So za a dinga faking abubuwa da dama sosai da sosai.
Ya.
So amma ana haɗuwa ɗin ya fi dai zahiri, kar a yi irin auren Abba online.
A ba aure na ban yi.
A gashi ka shirya shi za a yi shi.
Ai shiryawa aka yi amma ba a yi shi ba.
To da ban baka so mu haɗu mu ci abinci ne a wurin biki?
Rest my case. Masu kallo, at this very moment za mu tsallaka segment mu na gaba, wato E-Spotlight. Muna tare da wata talented Gen Z, all-rounder ce. She does a lot of things, different things, abubuwa that are very very impressive. She's a pharmacist, abubuwan da yawa da yawa da yawa. I'm so eager mu shigo da ita. Idan kun ba mu dama, give it up for her. Idan ta shigo, we will know more about her. Ladies and gentlemen, our Gen Z is here.
Yanzu bari mu ga da me za mu fara. Abba ya ce kina abubuwa da dama, amma it's better mu fara da asalin aikinki.
She does a lot of things.
It said you are a pharmacist technician, right?
Yes.
To me ja ra'ayinki kika shiga wannan fannin, kuma ya kike ganin wannan aikin yana taimakawa al'umma?
Gaskiya aikin yana taimakawa al'umma sosai. Doma dai ni I don't have interest, kawai dai a gida ne ake so in yi. So Gradually dai na gama har na yi muka yi graduation 2022. So da na gama kuma na anshi license ɗina da komai, so I just keep it aside.
Mun ɗan yi tuya mun manta da albasa.
Da albasa.
We were supposed to start with masu kallo su san wace ce ma baƙuwar tasu.
Gaskiya ne.
Ya background, ya tasowa, suna, duk da cewa sunan it's obvious, Amira Abubakar, but then masu kallo za su sani wace ce baƙuwar tasu.
Ok, to assalamu alaikum. Ni dai sunana Amira Abubakar. Na taso, an haife ni a Kano. Na yi primary school ɗina a Gateway. Sannan sai na yi je secondary school ɗina a nan Pajek. So I move on, sai na ci gaba da karatuna a College of Health Science na Aminu Dabo. So na yi diploma kenan, 3 years.
So kin kasance jarumar talla, samfurin tallakan kayayyaki. Ya kika fara wannan fanni misali?
Eh, gaskiya is a long journey. Ni daman tuntuni ina da ra'ayin in ga ina, ni farko ma modeling nake so. So sai kuma can mijina ya taimaka min sosai, ya yi supporting ɗina. Ya yi supporting ɗina sosai da sosai. So
Har kika zama da kin dan diversifying into abubuwa har kika zo wannan fanni kenan misali.
Eh.
Kuma kafin wannan fannin Kina ɗaukan hoto.
Mazaje suna ji, mazaje su sani.
Shi fannin ɗaukan hoto akwai sha'awar a cikinsa ko kuma shi ma interest ɗin wani ne yasa kike yi?
A'a, akwai sha'awa sosai saboda ni daman tun farko na fi concentrating akan ɓangaren media haka. Ɗaukan hoto, adverts ko modeling haka.
So ɗaukan hoton akwai zuciyanki a wurin kika yi shi.
Eh, akwai shi Sosai sosai.
Yanzu in na ce ki ɗaukan min Abba a hoto, zai fito yanda ya kamata.
A to an
Zai ƙara kyau, a ɗan ƙara mishi kwaskwarima, a ɗan maka a cuci mata.
Za a yi
Normally mu kalan cameras ne, then kuma ga experts a zaune a kusa da mu. Hajiya Amira, kin halarci, mun samu labarin kin halarci taro a Cote d'Ivoire na Celoha, Celoha. Shin wannan taron, what was it all about? And then zuwanki da dawanki, me kika yi achieving na wannan taro?
Gaskiya dai na yi achieving abubuwa da yawa saboda na je a matsayin finance, kamar accountant haka a organization ɗin. So ni kuma kin ga na karanta pharmacy. So I find it very difficult, abun ya min wani iri, and ni kaɗai ce irin 'yan Najeriya gabaki ɗaya a can. So I feel scared and shy at the
Irin wannan anxiety din na farko farko ya.
Because kwata-kwata ban san yadda abin yake ba, abin ya zo very urgent kuma na je.
Sosai, sosai.
So I have to focus in yi abin da ya kamata, saboda kar a gane cewa, kin gane, ba field ɗina ba ne, ba wai abin da na karanta.
Kamata. Kuma you were not prepared.
Yes. So amma alhamdulillah, I tried my best. Na yi abin da ya dace.
Well, Amira, ga ki uwa. Ya kike haɗa rayuwan iyali da kuma wa'annan ayyukan naki? Kin ga dai ba ɗaya ba, ba biyu ba, sannan kuma kina da iyali a gida da kike kula da su. Ya kike haɗa abubuwan?
Gaskiya dai abin it's not easy.
Easy.
But alhamdulillah, kamar yadda na gaya miki, my husband is very supportive man.
Masha Allah.
Gaskiya I'm very proud of that. Saboda ko wani abin ya tashi zai supporting ɗina sosai. Bangaren gida ma still yana aiki, amma in ya dawo zai taimaka min sosai da sosai.
So Hajiya Amira, kina yin abubuwa da dama. So far za mu iya kiran ki kamar da Maryam ta faɗa da farko, jack of all trades.
Jack of all
Yes, master of all. So akwai ɓangare na aikin pharmacy ɗinki, su advertisements da sauransu da sauransu da kike yi. So the question here is, a cikin duka abubuwan nan da kike yi, wanne kika fi enjoy ni, wanne ya fi miki daɗin yi?
Gaskiya so far dai wanda ya fi kwanta min a raina, na fi son yin advert na product haka saboda shi ne baya bani wahala sosai because Harkan, yes, harkan ɗaukan hoto dole sai kana da wanda zai ringa taimaka maka.
Babu stress.
Haka ne.
Beside akwai soft box da ake riƙewa, kuma ni ina da baby na, kin gani zai bani abin zai min
Abu zai wahala.
Sosai duka abubuwan akwai wahala sai da mai taimakawa.
yes. Yes.
Gaskiya kafin mu tafi, za mu so ki ba wa mata shawara. A wannan ɓangaren mata nake so ki ba wa shawara. Kin ga ke yanzu you're very young.
Kina da aure, kina da ya, sannan kuma kina da ayyuka kala-kala da kike yi. Baki je kin zauna kin ce supportive husband ɗin nan naki kawai ya ci gaba da supporting ɗinki da abinci ba wo. Kin ga ke ma kina so ki yi abubuwan ki ko? Ina so ki bawa mata shawara yanda za a yi su tashi su ma su tsaya da kafafunsu, ya zama na cewa su ma suna yin wani abu, suna taimakawa kansu kuma suna taimakawa al'umma.
Eh, gaskiya dai. Ba zai yiwu a ce kin zauna a gida kawai sai dai a kawo miki abinci ki ci ba. So ke ma ya kamata ki fara tunanin abin da zaki domin ku taimaka wa juna a matsayin ku na ma'aurata. Gaskiya is very good.
Yeah, wish you all the best.
Interest Ko?
So masu kallo, duka duka a wannan segment na Spotlight anan za mu dakata. Za mu je break, ba idan muka dawo break za mu tsallaka Make a Difference. Dan za mu ga wane ne making a difference a wannan segment na Make a Difference. Kar ku je ko ina. Ku dakace mu.
Barkanmu da dawowa kai tsaye, mun shigo cikin segment ɗinmu na Make a Difference. Kamar yadda nake gaya muku a koda yaushe, in dai kuna bibiyar mu kun san cewa segment ɗin Make a Difference segment ne da muke kawo matasa. Yau ma ba mu ƙasa a gwiwa ba, mun zagaya mun zagaya mun lalubo muku marubuciya, wato Bilkisu Ibrahim. Yau fa abin namu akan marubuciya ya landing. Ku jira domin ku ji ita kuma ya akai abin nata ya fara, career ɗin nata ya fara, ya take ciki yanzu, kuma ina take so ta je a nan gaba. Maybe za ta iya zama muku inspiration. Idan kun bani dama, Bilkisu Ibrahim, please help me welcome her. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
So Bilkisu, sannu da shigowa.
Kafin mu ce komai, wace ce Bilkisu Ibrahim? Ya rayuwa ta fara, ya aka yi karatu har aka zo yanzu Bayero University Kano?
Ok, alhamdulillah, a taƙaice dai sunana Bilkisu Ibrahim Sulaiman, ni haifaffiyar Gwale ce, amma dai na yi zaman Ungogo, Rijiyar Zaki kenan. Kuma anan na yi primary, sannan kuma secondary ita a Kabuga. Bayan nan kuma sai na shiga FCE Kano 2017. Daga nan kuma sai na gama 2021 instead of 2020 saboda incident na coronavirus.
Of course.
Daga nan kuma yanzu dai currently na koma Bayero.
What type of writer are you? Gaskiya aka ce rubutu, rubutu ya kasu kashi-kashi. Akwai masu rubutu in different, masu rubutu in form of rubutu na journalism, rubutu na harkar film, script writing da sauransu.
Kala-kala.
Ke wani kalar rubutu kike?
Okay, in this kind of genre, I choose the types of prose that I can say maybe prose. Ina rubuta abin da ya shafi motivational ko inspirational writing. Yeah, shi kaɗai abin da nake rubuta. Na kuma da hankali akan fiction da non-fiction.
Okay, fiction and non-fiction.
Gaba ɗaya.
Fiction and non-fiction gaba ki ɗaya, eh.
Mun ji kin fara rubutu a 2019, haka ne?
Insha Allah na fara.
To, Me ya zaburar da ke kika ji ke kina so ki fara rubutu? Wani incident ne ya faru? Fiction ɗin ne ko non-fiction ɗin, wanne aka fara da shi?
Na samu aikin rubutu ne saboda bayan na gama secondary school, saboda akwai wata kusan mama ta zan ce, to a makociyarmu sai ta ce kafin mu zama admitted into FCE, tana kasancewa wata mai zan ce headmistress ce a wata makaranta primary da kuma secondary, sai ta ɗauke mu mu dinga koyarwa. So akwai wani coworker a gurin da ya developing ɗina, why not try writing, saboda zai ba da improvement a bit akan abin da ya shafi speech. To wannan gaskiya motivation ɗin dai shi kaɗai ne wanda yake da alaƙa da rubutuna na farko, amma sauran rubutun na sauran writing sun ba su da alaƙa da wannan motivation
Shi ya taimaka miki. Ka san marubuta ba su fiye magana ba. She feels kind of nervous. Bari na baki drink.
Yawwa. Feel at home, kin ji, feel at home, feel relaxed, because ba da mu kaɗai ke magana ba, kina magana ne da masu kallo da wasu yanzu abin da kike shi zai inspire din su from what you are doing now, za su samu wannan inspiration da su ci gaba da rubutu.
Ƙwarai da gaske.
So ki akwai ƙungiya ta ANA.
Ok, a nan Kano ba?
Anan eh, wanda kika shige ta, wani irin gudunmawa wannan ƙungiya ta baki ko kuma mu ce take baki?
Oh, thank you.
You're welcome.
Gaskiya ta bani gudunmawa sosai, wanda kawai sanda na fara writing bani da writing techniques. I don't have such skills gaskiya na writing. Amma da na shiga ANA, saboda there are a lot of writers wanda kowa is happen to present his piece of writing. To idan kai presenting, akwai abin da ya shafi za a yi criticism, akwai appreciation, akwai comment, suggestion, whatever. To haka haka dai, idan ma abin is poor, dole za a yi challenging. It must be challenge. To daga haka daga haka, so the improvement develop, insha Allah.
Okay.
Masha Allah.
Sannan kuma akwai WhatsApp group da kika buɗe, ko?
kike abubuwan ki a ciki, kike yada abubuwa, wasu irin abubuwa kike yi a group ɗin, kuma sannan wasu irin mutane ke inviting to that group?
Eh, alhamdulillah, wannan ma is a kind of opportunity to me. Society ɗinmu, especially Hausa, muna da wani reading culture ɗinmu kuma ce readability is very far, is very bad. Ba ma son karatu sosai. So kuma gashi yanzu marketing na book ma is dying. Dole an koma E-books.
Haka ne.
Everything,
Yawwa.
Sosai.
To saboda haka kawai sai na deciding one day kawai da idea come to me, sai na open the group. And after that kuma waɗanda suke cin group ɗin ni kana sai na ji kamar na yi ƙarfin hali saboda are not my level. Wasu wanda suke suna da PhD, yes.
Above your level.
Waɗanda suke da PhD, wanda suke da masters. Ni kaina I was waiting na ga sun fita daga group ɗin one day, kuma na ga har yanzu
Kuma har yanzu suna ciki. Kin ga wannan yana nuna cewa abin da ake yi a group ɗin abu ne mai
Alama akwai nasara.
Yawwa, kuma wanda suke suna da makamai daban-daban, na san sun girme ni a level ɗinsu da komai da komai, amma na yi mamakin da still a in the group dai nake to.
kyau.
Kina halartar Creative Writers Forum a BUK?
Yes, I'm doing.
So wani irin tasiri wannan Creative Writers Forum ɗin yake baki?
Okay, BUK Creative Writers Forum yana da bambanci da Ana Kano, saboda su Ana Kano sun fi wannan, akwai a lot of writers there. Su kuma BUK Creative Writers Forum sun fi ƙarfi akan abin da ya shafi poem. Ni kuma gaskiya I'm not a poet, duk da cewa wasu ina rubutu sukan dinga tambaya ta, is this a poet?
Yes, because I was about to ask you that.
Saboda suna tunanin is it a prose fiction ko kuma is it a fiction directly. Gaskiya ina ba su da ansa ne, ina son whatever I will do, ina son na yi na mastering ɗin shi.
A gurguje, menene achievements ɗinki, aims ɗinki in the next 3 to 4 to 5 years? Me kike so ki cimma?
Okay, kawai ina so na ga na yi providing, idan zan yi physical book, zan yi publishing physical books, ina so na yi targeting student ko kuma waɗansu wanda ke maybe primary ko secondary student ko college ko university. It depends dai on the book ɗin wanne mutane yake buƙata. To kuma bayan nan ba wai haka zan bar shi ba, zan ba su ne free, sannan kuma I will produce a challenge kamar yadda ake yanzu ana so a yi developing mutane.
Mu abin da za mu miki addu'a shine wannan buri naki da ma wasu ma da baki samu dama kin faɗa ba saboda lokaci, Allah ubangiji cika miki su. I wish you all the very best.
Gaskiya mun ji daɗin kasancewa tare da ke, and da mu da Gen Zs gaba ɗaya muna so ki sani we are proud of you.
Yeah, she's doing well, she's doing great.
Thank you so much.
To Gen Zs, kun ji yadda ta kasance tare da Bilkisu. Yanzu kuma za mu je mu ɗan huta, mu ɗan sha ruwa, mu ma kuma ku sha ruwa. Da zarar mun dawo, kun sani za mu zagaya Afirka cikin daƙiƙa 60. Welcome back. Mun je mun ɗan huta, da fatan kuma kun huta, saboda yanzu kun san lokaci ne fa na zagaye. Za mu tafi farautan matasa da suke jajirtattu wanda mu kanmu muke alfahari da su. Za mu zagaya Afirka in 60 seconds. Wa ya sani ko ke za mu ɗauko yau ko kai za mu ɗauko, ku jira ku gani. Yau kuma wa za mu samu? Maybe ma Abba ne, we don't know. Bari mu zagaya. To.
To, wa ya sani.
To ka zauna kawai ya na ga kana yin wani
Ulcer na ne da tashi, ku je ku.
Gen Zs, ku zo mu zagaya Afirka in 60 seconds.
Ina manoman zamani, ga jarumarku Halima Zawiya, wacce aka fi sani da Chef Halimas, manomiyar zamani wacce ta karanci agriculture a makaranta, sannan ta yi putting karatunta into practice, kuma Allah ya sa mata albarka a harkar nomanta. Ba a noma kawai Halima ta tsaya ba, Allah ya albarkace ta da zaƙin hannu, wato basirar iya girki. Ta kasance tana da ƙwarewa a girke-girken gargajiya da na zamani har ma da na ƙasashen waje, wato intercontinental dishes, inda take yaɗa baiwarta wajen koyar da girke-girke, kuma ta buɗe gidan abinci wanda ta sa wa suna The Noodles Bar. Tabbas Chef Halima kin zama abun koyi ga matasa. Allah ya sa albarka. Sana'ar siyar da mota ta zama ruwan dare a wannan zamani, sai dai kowa da irin nasa nasibin. Aliyu Muhammad, wanda aka fi sani da Sarkin Mota, ya kasance yana sana'arsa da salo na daban a kafafen sada zumunta, inda yake amfani da kalamai masu jan hankali wajen kwaɗaita wa mutane motocin da yake siyarwa, kuma da famous sentence ɗinsa da yake amfani da shi a koda yaushe, wato "My brother." Wannan salo da kuma yanda yake furta kalmar ya sa hankalin mutane da dama ya dawo kansa a kafafen sada zumunta.
Salon da Sarkin Mota yake amfani da shi wajen yin tasa sana'ar yasa yake da kwastomomi da dama daga sako da lungu na jihohin Najeriya. My brother, you're doing well.
It is gearless. They know they do g g g g. You go just press reverse, neutral, drive. Technology.
To barkanmu da dawowa cikin studio. Yau ma ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, jajirtattun nan dai su muka ɗauko. Idan kina yi, kana yi, kana jajircewa, wata rana kai ma zaka ji sunanka a cikin filin nan, wata rana kai ma zaka ga dan ɓariran hoton ka mun saka shi a cikin wurin nan. To yau fa mun ɗauko Halima Zawiya, wacce aka fi sani da Chef Halima, of course.
Yeah, Chef Halima.
Tana nata ƙoƙari a nata fannin.
No, she's actually doing great.
Ka sani tana daga cikin matan da suke burge ni, saboda yawanci zaka ga in mun je in mun yi graduating a makaranta, mutane suna ajiye kwalin su, ba sa practicing abin da suke yi. Kaga, well, she's practicing abin da take yi, ta karanci agriculture and she's a farmer.
She's a farmer, yeah.
Sannan kuma bata ƙyale fannukanta na girki ba da duk sauran abubuwan da take yi, ta hada ga baki ɗaya. Tana yi.
Omo, this life, she dey try. No be Then we have Sarkin Mota, my brother.
We are proud of you. Kin yi ƙoƙari sosai. My brother, you are trying.
Civil servant. Civil servant ya wuri ba da kuma ke ba mu muka faɗa ba, shine ya faɗa.
Sarkin Mota ne ya faɗa.
But there is one thing about this guy, he has this unique marketing skills in the sense that zai kira maka millions and then it will sound kaman ba millions ba, you understand?
Ba millions bane ba.
Or like you see, akwai mutane da suke business wanda zaka tambaye mutum price and abin shi ce, "Come to my DM" ko kuma "Check your DM."
Of course, shi baya wannan.
Zai gama maka komai da komai and then he tell you the price.
Kafin ya gaya maka kuɗin motar fa, sai ya gama kwaɗaita mata motar.
Kwaɗaita maka motar, ya gama kira maka ita.
Kaza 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 kaza.
It's plenty.
Ta shiga ranka, sai kuma ya ce it's not for civil servant.
It's plenty, it's Ai, civil servant dey collect for his hand, but then Wallahi, wallahi.
Ya hana civil servant bacci.
But we are actually proud of him.
My brother, kana ƙoƙari sosai.
He has created a niche. He has created a path for himself and he's excelling.
Sosai.
Da ga wasu ma sun fara tasowa from irin abin da yake sun fara kwaikwaya. So we wish you all the best, Sarkin Mota.
Haka ne
And at this very moment, za mu tsallaka zuwa segment mu na ƙarshe, the final segment of this show, wanda daga nan kuma za mu
Za mu wuce.
Za mu wuce. So this segment shine That One Thing. So wannan maudu'in namu na yau shine
Bacin rai ɗaya da ba za ka manta da shi ba. Me aka taɓa ɓata maka rai? Aka samu wani ya jajirce ya ɓata maka rai da ba za ka taɓa mantawa da mutumin nan ba, ko kuma maybe wani abu ne ya faru da kai da ya ɓata maka rai da ba za ka taɓa mantawa ba. Yanda na ji Abba ya yi making sound ɗin nan ko? Kawai mu je mu fara jin Gen Zs, mu dawo mu buɗe filin Abba.
Bari mu je mu ji Bari mu je mu ji mutane a waje me za su faɗa kafin mu dawo ku ji abin da ta bata mana wanda ba zan manta da shi ba. Mu je zuwa.
Ɓacin rai ɗaya da ba zan taɓa manta da shi ba, rasuwar kakana.
Rasuwan mahaifana.
Ɓacin ran da ban taɓa manta da shi ba, 10,000 ta taɓata.
Saurayina da ya yaudare ni.
Ya ta ce ta yi mun rashin mutunci, gaskiya ban taɓa manta da shi a duniya ba.
Ɓacin rai? Ta mutuwar kakata.
Ɓacin rai ɗaya ban taɓa manta da shi ba. Gaskiya faɗuwar 200 ta rana ita ce last card da zan yi sub da ita bayan sallar isha.
That One Thing mai cike da abin mamaki. Mun dawo daga wannan segment kuma kamar yadda aka faɗa, wanne ne wannan abin guda ɗaya wanda ya ɓata maka rai wanda ba za ka taɓa manta da shi ba ko ba ka taɓa manta da shi ba? Wani ya ce rasuwar mahaifin shi, wannan abu ne wanda gaskiya ba za a manta
A dama rasuwar mahaifa.
Wani ya ce rasuwar kakan shi, to Allah ya ji kakanka.
Ina ga sun shaƙu.
Sun shaƙu, ya da very, very, very close. And then wata ta ce saurayinta ya yaudare ta. To,
To ni banda abinki yar uwa, ni yanzu yaudarar saurayi har wani abu ne ma da za a ɗaga hankali. A'a wallahi, ai an riga an zama family and friends yanzu, family issue din
Kama zo mu ji ki wata rana kin zo nan kina mana kin kasa aikin nan saboda an yi breaking heart ɗinki. You are making mouth now.
Ni?
Continue.
Da ni kake?
No problem. What is that one thing wanda ba za ki taɓa manta da shi ba wanda ya bata miki?
Wanda ya bata min rai? Gaskiya na shiga na hau sama na sauko na duba ni, I don't have that thing da na riƙe a zuciya na, saboda the moment kaman abu, I will just is goes back. I will retaliate and ya wuce, an wuce wurin.
Ya wuce?
And ba ni da wani sorry story, ka gane, da taɓa faruwa da ni, alhamdulillah, wanda zan iya cewa zan yi sharing da ku, sai dai nan gaba. Na jin ka. Yanda kai shiru ɗin nan, akwai abin da kake tunawa, Abba, ba mu.
Idan mun haɗu a next episode.
Kamar ya? Mu za ka yi wa series a nan? Ba ka isa ba.
Idan mun haɗu a season 2 wai da.
A'a, ba za a rufe.
Okay, wannan abin da aka ya bata min rai wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba.
Lokacin da muka dawo daga El Dorado.
To. Sai ka batar da gold din.
Ta gama ba da labarin. Masu kallo, ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Arewa Gen Z. Gaba da kuka sani, we are trying our best mu ga mun shigo muku da Gen Zs wanda za su inspiring din mu, su inspiring din ku. Muna ƙoƙari mu ga mun shigo da mutanen da za su kawo canji a cikin al'umma, saboda ku ne kashin bayan al'umma. You are the future.
Kwarai da gaske.
Dole sai kun gyaru before future din mu ya gyaru. So whatever you are doing, duk abin da ka san kana da shi, duk kana da wani baiwa ko wani talent, kar ka zauna ka bar shi haka, ka fara wani abu. A hankali a hankali ake farawa har a kai ga sama. Kuma iyaye kuma fa ka kusa ko ka manta, dole dole sai kun tsaya ma 'ya'yanku, kun yi supporting din su abin da suke so su zama, in dai ba wai ya kauce hanya ba, ku taimaka musu, ku yi supporting din su, ko ba gaskiya ba?
To kada ku manta dai da social media handles ɗinmu, a koda yaushe muna faɗa muku, domin ta nan ne za ku iya communicating tare da mu. Sannan kamar yadda Abba ya faɗa, wannan shirin a koda yaushe yana so ya ga Gen Zs mun dawo to the right path gaba ɗayan mu, ko mutum ɗaya ba ma so mu bari. Shi yasa a koda yaushe ni da Abba za ku ga muna ta janyo ku, muna ta janyo ku, muna ta janyo ku. Wayanda ma suke yin abin da bai kamata ba, muna son ku, muna ƙaunar ku, kuma muna so ku dawo yin abubuwan da suka kamata. Mu guji yin abin da ba za mu yi alfahari da shi ba, iyayenmu ba za su yi alfahari da shi ba. Mu zama mutanen kirki and stay on the safe side. Peace out.
Cheer.
Hi.